Shafinmu na yau naki ne Habiba Haruna Wase, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai dai, kashi na 25. Kina ganin irin tarin kurame da bebayen da suke yawo a doron ƙasa. Ba sa jin kowane irin sauti. Ba su san daɗin jin sautin ƙira'a Alƙur'ani ba. Ba su san aman sautin iyaye da ‘ya'ya da masoyansu ba. Allah bai ba su damar buɗe baki su yi magana ba. Sai dai su kalli bakin wasu yana motsi. Ke sai Allah ya baki wannan ni'imar, ya baki ikon ji da magana duka. Za ki ji sautin komai, kuma za ki buɗe baki ki yi magana ki furta dukan abin da yake cikin zuciyarki. Shin which favor of your Lord will you deny? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kina kallo wasu guragu ne, ba su da ƙafa, ba su taɓa taka ƙasa sun yi tafiya ba. Kullum suna zaune, sai dai su yi amfani da kekuna wajen yin wasu ayyukansu. Wasu ayyukan mako ba su da damar yi sai dai a yi musu ko kuma su haƙura. Amma ba rayuwa suke yi ba, haka ya so ganin su. Wasu ma da ƙafafun ake haifar su lalura ta zo ta same su, su rasa ƙafafuwan nasu suna kallo a yanki a zubar, babu abin da za su iya yi. Ke sai Allah ya baki wannan damar, ya miki wannan ni'imar, ba za ki gode masa ba? Akwai inda suka mallaki kunne, ido, harshen da ƙafafu, amma sai Allah ya hana su hankali. Suna nan hauka suke yi tuburan ba su san kansu ba. Ba su san ma mecece duniyar ba ballantana su ɗanɗana zaƙin cikinta. Kawai dai suna numfashi, amma ba sa iya yi wa kansu amfani ballantana su amfanar da wani. Ke sai Allah ya baki hankali da lafiyayyar ƙwaƙwalwa da zaki gane abu mai kyau da mara kyau. Ki bambance tsakanin fari da baƙi, ki yi ilimi, ki yi addini, ki yi mu'amala da mutane har ki amfane su. Ke kin manta akwai miliyoyin mutanen da a duniyar nan ba sa cikin musulunci? Wasu ba a haife su a cikin musuluncin ba, wasu kuma suna musulman suka kafarce suka bar addinin. Akwai ni'ima da baiwa da bawa zai gode wa fiye da ya kasance musulmi, wanda ya yarda da Allah yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Billahi azim babu. Saboda haka ki gode wa Allah, ki gode wa Allah. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ki rungumi kaddara ki hannu bibbiyu, ki gode wa Allah da abin da ya miki. Ki fata haka ya zama sallar da za ta kusanta ki da Ubangiji mai girma. Tunda Dr. Muslim ya soma magana nake zubar da hawaye masu tsananin zafi da zugin halin da nake ciki. Ina kukan zamantowa ta ɗaya daga cikin mai lalura da mata 5,000 suka tsallake. Daga baya da ya nitso cikin nasiha sai jikina ya sanyi a lokacin da yake karanto min ni'imar da nake da wanda mutane da yawa ba su da ita. Sai na soma kukan tsoron Ubangiji da ganin laifina bisa tuhumarsa akan ikon da ya yi a kaina. Sai kuma na koma kukan godiya ga Allah a lokacin da na tuna abin da ya faru shekara 11 da suka wuce. Lokacin da babana ya ɗauke ni da hannunsa ya kai ni gidan siyar da mutane. Dalili guda da ya kuɓutar da ni shine wannan rashin mahaifar da nake ta kuka a kai. Ashe da an halarce ni da mahaifar ba zan rayu da ita ta kawo ni lokacin da za ta yi min amfanin hana haifi yaran da nake kukan ba zan samu ba. Ashe hikimar da take cikin hakan kenan? Mutuwar amma da nake wa kuka kullum kwanan duniya. Ashe ita ce salar da za ta mallaka min dama zama uwa, ma'ana uwar Hibba, ba tare da na yi tarayya da wani cikin wannan sunan ba, ba tare da ita yarinya ta san cewa ba ni na haife ta ba. Ashe wannan rayuwar da nake yi sila ce da za ta bani damar da zan samu alkadarin wacce za ta kira ni da umma, ta kalle ni a matsayin mahaifiyarta. Ashe kukan da nake kullum ina tausayawa kaina ni ba abar tausayi ba ce. Ashe ni ‘yar gata ce. Ashe haka Allah yake so na? Ina cikin wannan hali Dr. Amina ta ci gaba akan inda Dr. Muslim ya tsaya. A natsa ta ci gaba da faɗin. Ki gode wa Allah Safa, kuma ki gode wa mariƙiyarki. Zuwan ki ƙasar Indiya ba wani aiki aka yi miki ba illa wannan matsalar. Sun yi miki tiyata ne ta ƙwarewa kuma sun baki duk wata kulawa da kike buƙata. A yanzu haka baki da buƙatar ko paracetamol akan wannan matsalar Safa. Sannan bata bari kin ɗanɗana ɗacin wannan matsalar ba tun kina da ƙananan shekaru. Ƙila da damuwa da baƙin ciki ba su baki kin yi wannan zurfaffen karatun ba. Allah ya saka mata da alkhairi. Ki daina kuka Safa, ki yi haƙuri. Kowane bawa da ƙaddarar da Allah ya shirya masa, ke irin taki kenan. Sai ki rungume ta hannu bibbiyu ki gode wa Allah. Ki fatan haka ya zama sala samun kusancinki da mahaliccinki. Za ki samu mai son ki Safa. Am sure wata rana za ki samu wanda za ki so saboda zatin Allah. Ya yi accepting ɗinki a yadda kike. Kuma ya baki dukkanin soyayya da ɗan adam yake buƙata daga wajen abokin rayuwarsa. A lokacin za ki iya ɗaukar yaro ko yarinya a gidan marayu. Ki mayar naki, ki rene shi, ki ba shi dukkanin kulawa da uwa take baiwa ɗanta. Shi kuma ya dawwama yana kallon ki a matsayin uwar da ta haife shi. Safa, akwai iyaye da yawa da suke da na sanin haihuwa sakamakon halin da 'ya'yansu suka jefa su a ciki. Akwai inda haihuwa ta zama musu masifa a gare su, sakamakon haifar gagararru ko shaiɗanin yaran da mutane suke kuka da su. Za ki samu mai miki addu'a ko babu ranki. Za ki samu wanda za a kalla a tuna da ke ko bayan ba nan. Ki duba maganganun mu ki nazari a kai. Cikin wani matsanancin ƙwarin gwiwa na ɗago fuskata da ta yi jage-jage da hawaye na ce, "Dakta, kin manta ina da Hibba? Tun ranar da aka haife ta na soma rainanta. Na bata dukkan kulawa da jariri yake buƙata a wajen uwarsa.
Daga rana har zuwa yau. Kuma bata taɓa yi min wani kallo bayan na mahaifiyarta ba. Hibba kyauta Allah ce a gare ni, dakta. Allah ya san ba zan haihu ba, shi yasa ya dube ni ya bani Hibba. Ya ɗauke Ammi don na samu wannan damar da uwaye suke samu. Sai kawai na diro daga kan kujerar da nake zaune, na tafi sujudu shukur. Na gode wa Allah godiya mara misali, sannan na ɗago ina goge hawaye na, duk da kasancewa wasu ne suke bin bayan wasu, haka nake ta gogewa. Billahi azim babu sauran wani baƙin ciki a cikin zuciyata a wannan yanayin, sai tantagariyar godiya da nutsuwa da kwanciyar hankali da na samu. Likitoci guda uku suka zuba min idanu da wani irin tausayi, mamaki da burgewa. They were impressed, na ba su mamaki. Ba su taɓa tunanin zan zama strong haka ba. Dr. Muslim ya miƙe cikin wani irin yanayi da ba zan iya fassarawa ba, yana kallo na har ya bar ofis ɗin. Bayan watanni 6. Daga wannan rana rayuwata ta canza, daga wannan lokacin ne accepting kaina, da kuma yadda da kaina na karɓi ƙaddara ta hannu bibbiyu. Daga lokacin na soma rayuwa don karan kaina, don inganta tsakanina da Ubangijina, da kuma inganta rayuwar ‘yata Hibba. Wata irin rayuwa wadda babu buƙatar kulawa wani ko wata a cikinta. Wata rayuwa wadda da kaina kaɗai na dogara, bana buƙatar komai a wajen kowa, kuma bana yin komai don kowa, sai don ci gaba da rayuwa da Hibba da kuma kusanta kaina da mahaliccina. Na ci gaba da yin karatu saboda na samu wata hanyar da zan amfanar da al'umma da ilimina. Sannan na samu aikin da zan dogara da kaina har na tallafa wa wasu. A cikin wannan lokacin ne na kammala masters ɗina, na fito da sakamakon da ya sanya ni azumi a jere don godiya ga Ubangiji, sai kuma na shiga fafutukan neman aiki. Abin da ya ɗan bani wahala matuƙa, don duk inda na je sai su nuna ba sa buƙatar ma'aikata. A nan na gano irin tarin matsalar da ƙasar mu take ciki. Kaso mafi yawa na matasa mu sun ƙwallafa wa gwamnati ido ne ta ba su aikin yi. Kaso mafi ƙaranci ne ke amfani da ƙarfinsu ko damarsu, su yi aikin kai su tallafi kansu, har ma su wayi gari wasu a ƙarƙashinsu. Sai na so gwada sana'o'i kala-kala, ni ce lemu, ni ce kunun aya, ni ce fura, ni ce wake da shinkafa. Idan na yi na ɗauka na kai bakin layinmu, musamman da muka daidaita da wata 'yar Ghana mai siyar da abinci. Na samu cinikin lemu da kunun aya sosai a wannan lokacin. Sai dai bana jin daɗin yadda muke zama da Hibba tana hamma tana gyangyaɗi babu halin bacci. Saboda da daddare kasuwar Hajiyar Ganan ta fice. Ga homework da take tarawa, sai idan mun koma ne za ta yi mu kwanta. Sai na tattara na haƙura na koma saro kayan gwanjo, na wanke na goge na kai makaranta wajen malamai, idan an yi albashi na je na karɓi kuɗina. Cikin haka na samu munafikin da ya mu munaƙisa da makaranta ta hana ni shiga da kaya. Makaranta sai ba kuma ba sake ɗauka ta ba saboda barin aikin da na yi ba tare da shawararsu ba a karo na biyu. Ga karatun Hibba da ya so zafi. Kullum cikin tsaraba-tsaraba ake. Sannan scholarship ɗinta zuwa JSS 3 ne. Da haka dole na ci gaba da tanadin kuɗin da zan biya mata idan ta shiga senior class kafin zuwan lokacin, tunda Hausawa sun ce wai mai kwarmin ido da wuri yake fara kuka. Ga kuɗin haya, ga buƙatun yau da kullum. Dr. Amina ta tafi Germany wani course akan ƙoda, don tana sa ran fara yin dashen ƙoda a asibitinta. Kafin ta tafi babu irin shakuwar da ba mu yi ba. Ta yi min taimako mai yawa duk da yadda nake nuna bana buƙata. Hakanan duk watan duniya sai ta turo min 20,000 ta ce na baiwa Hibba kuɗin makaranta. Wannan kuɗi ba ƙaramin taimaka min suke yi ba. Dan da su muke karin kumallon safe na yi wa Hibba abincin makaranta. A cikin wannan lokacin ne wata rana Sauda ta kira ni. Ta bani labarin cewa ta gani a magazine house na Huzzara Fashion na neman model. Kuma siffofin da suka bayyana suna son model ɗin babu wadda ta yi daidai irina. Har cewa ta gani ta kamar ni suke siffantawa sanda tana karantawa. Da farko ban yadda ba, dan bana fatan wani yanayi da zai mai da ni public figure ko wata taurariyar da za ta tallata kanta. Da haka na ce ba zan yi ba. Amma ranar Hibba ta tashi da wani gigitaccen ciwon ciki. Alƙawarin nawa ya karye, an ce idan maciji ya sare ka. Sai kawai na fara tunanin ko da ita ma tana da irin matsalata ne, ko kuma wani hamshakin ciwon ne da ya fi nawa ma. Dan ƙananan tests ɗin da aka yi mata babu abin da suka bayyana. A lokacin ne na amincewa kaina zan yi ko menene idan bai ƙetare addini na ba, don samun isassun kuɗin da za su kai Hibba asibiti mai kyau. Da na shawarci Dr. Amina, sai ta tabbatar min da cewa Hajiya Rabi'a mai ta ma cousin ɗinta ce. Da babanta da baban Hajiya Rabin babansu ɗaya. Amma ko bata gaya min ba, na san ba wani shiri ba ne mai yawa tsakaninsu. Ita ta bani ƙarfin gwiwa lalle na je na yi aikin. Da wannan shawarar na tura CV ɗina ta email ɗinsu. Sannan na shirya na je wajen da za a yi screening a wani ɗakin taro a Kaduna. Cikin nasara sai gashi an turo min saƙon sun ɗauke ni aiki. Murna a wajena da Sauda babu dama. Ji take kamar ita ce ta samu aikin, ni kuma ina jin kamar ita ce ta sama min. Duk yadda nake ɗarare jikina da Sauda, sai da na haƙura muka saba muke aminci. Dan na kula tana so na tsakani da Allah, kuma bata taɓa yi min tambaya akan rayuwata ba, illa kawai idan magana ta shigo takan ce, "Na tabbatar ko daga ina kika fito iyayenki mutanen kirki ne, kuma addu'a su ce take bibiyar ki." A ranar ma gidanta Hibba ta kwana saboda sammakon da zan yi. Karamcin da Dr. Amina ta yi min wanda ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba shine taimakon da ta yi min akan Hibba.
Da farko dai cewa ta na shirya na kai ta asibitin koyarwa na ABU Zaria, akwai likitar da za ta haɗa mu da ita. Haka kuwa na yi, na haɗa abin da nake da shi na shirya Hibba muka tafi. Da Dr. Muslim muka so mu haɗuwa, kuma shi ne ya jagorance mu ga Dr. Aziza, cikakkiyar likitan yara. Mace ce mai karamci da kirkin gaske. Ko kuma dan mu ɗin mun fito daga fannin Dr. Amina ne, ban sani ba. Bayan ta rubuta duka tests da hotunan da za a yi wa Hibba, sai ta kwashe mu zuwa gidanta da ke cikin asibitin, don cewa tai tana buƙatar patient ɗinta a kusa da ita. Idan kuma na gani tafiya zan yi, to shi kenan. Dole na zauna. Ina jin Dr. Amina ce ta bata labarin tsaurin halayena, shi yasa ta ballo min ta wannan sigar. Sai da muka kwashe sati ɗaya kafin duka results ɗin suka fito, inda aka tabbatar da cewa Hibba na ɗauke da ciwon koda mai tsanani. A ranar na yi kuka kamar zan haɗi zuciya na mutu. Gani nake yi na rasa Hibba gabaki ɗaya. Gani nake yi ita mutuwa za ta yi ta banni kaman Ammi. Shikenan zan dawo bani da kowa, bani da komai. Duk yanda Dr. Aziza ta so rarrashi na, bata samu nasara ba. A ranar na tattara Hibba muka juyo gida cikin ɗimbin tashin hankali da ciwon zuciya. A ranar Dr. Amina ta kira ni. Ina ɗauka ta soma min bayani kamar haka. Safa, zan yi miki magana ne a matsayin uwa kuma babbar ya mai cikakken iko akan ƴarta ko ƙanwarta. Idan har kika yi min musu, to na tabbatar ba ni da kowane irin matsayi a wajenki. Na tabbatar cewa baki ɗauke ni a bakin komai ba. Safa, ina nan Germany. Course ɗin da nake akan ciwon koda ne, kuma asibitin da nake karatu a ciki babban asibiti ne, wanda ya shahara a duniya, ba ma ƙasan nan kaɗai ba. Isan za ta zo hutun ƙarshen shekara wajena. Na tura mata kuɗi ta yi wa Hibba passport da visa, su taho da ita don a bata cikakken medical care. Na yi miki alƙawarin idan har ina numfashi kuma akwai maganin ciwon Hibba a duniya, zan nemo mata shi, ba za ki rasa ta ba. Abin da yasa ban ce ku taho tare ba saboda na san halinki. Takura zaki da zama da mu saboda a gidan kawuna nake, ambassador ɗin Najeriya ne a ƙasar Germany. Kuma duk yaran gidan maza ne, ba za ki ji daɗin zama ba. Sannan bana son wani offer ta Huzara ta kubce miki. Ki zauna ki gina career ɗinki, ki nemi na kanki, ki zama independent and strong. Ina da buri akan ki Safa, irin wanda nake da shi akan Ihsan da Ilham. Irin wanda zan yi kowane irin ƙoƙari na ga cewa na cimma wannan burin. Kada ki damu, zan kula da Hibba kamar tana hannunki. Kuma za ta dawo gare ki cikin rai da ingantacciyar lafiya da izinin Allah. Idan kin amince, yanzu zan kira Ilham, gobe za ta kai ta gurin passport ɗin. Idan kuma kina so ku taho taron ne, babu damuwa. Ni dai fata na Hibba ta samu lafiya. Da farko shiru na, ina tunanin wace irin mace ce Dr. Amina. Me na yi wa Allah na alkhairi da ya haɗa ni da wannan nagartacciyar matar? Kuma ni wace irin batuli ce da zan juya da buƙatar wannan baiwar Allah? Sai na fashe da kuka ina yi mata godiya. Sila tafiya Hibba ƙasar Germany tare da Ilham kenan a safiyar Lahadi. Za su fara zuwa Lagos, sannan su tashi a cikin jirgin Emirates ya kai su Berlin ɗin ƙasar Germany bayan sun yi transit a Dubai. Ni kuma na mayar da hankali na ga yi wa Hibba addu'a da shirye-shiryen fara aiki na a ƙarƙashin Fashion House ɗin Huzara, ɗaya daga cikin fashion house ɗinta da babu kamarsa a Najeriya, kai har ma Afirka gabaki ɗaya. Lokacin da Safa ta kawo nan cikin labarinta, bata yi tsammanin akwai wata halitta a cikin ɗakin shari'ar ba. Wani irin shiru ne ya ratsa. Sai kayan mugun saurarawa zaka jiyo shekar kukan masu raunin zuciya, wanda tarihin Safa ya karya musu zuciya. Alhaji Jibril kuwa kalma ɗaya kawai yake maimaitawa akan leɓensa. Safa ‘yata ce? Dama Safa ita ce Amina? Idan ka kalle shi zaka iya rantsewa zararre ne ba mai hankali ba. Ko da yake babu hankalin a tare da shi a wannan lokacin. Kwakwalwarsa ta tsaya ta daina aiki bayan na tunanin yadda aka yi shiga wannan baƙar ƙungiyar. Daga gefe da gefensa ɗan ƙasa da Elijah ne cikin tsatsan tashin hankali da basu taɓa tsammanin haka ba. Hakika wannan shari'a ta shammace su, irin shammatar da basu taɓa karo da ita a rayuwarsu ba. Abdulhakim kuka yake yi na zuciya, yayin da wasu zafafan hawaye suka malalo daga idanuwansa, suke wanke kuncinsa. Karo na farko da zai ci ya taɓa yin kuka tun bayan ɓacewar Amina Safa. Wani irin tausayi da soyayya Safa ne suke sarrafa kansa a cikin jinin jikinsa. Wani irin filin da yake tunanin wani mahaluki bai taɓa jin irinsa akan wata halitta ba, shi yake jinsa akan Amina. Idan ya ce ga iya adadin soyayya da yake yi wa Safa, hakika ya yi makekiyar ƙarya. Baki da kalmomi sun yi kaɗan su bayyana irin ƙaunar da yake yi wa wannan baiwar Allah. Ta wani fannin zai iya cewa kowane bawa da jarabawarsa. To shi jarabawar ita ce soyayya Safa. Dan ba a zuciyarsa kawai yake jin santa ba. Kowace gaba da jijiya da tsoka da jini na jikinsa babu inda Safa bata yi ninkaya a ciki ba. Wani zuban yana jin lokacin da zuciyarsa take yin tsalle, tana zuki, tana raɗaɗi da azabtuwa da soyayyar Safa. Yayi imanin soyayyar Safa za ta iya kai shi kabari idan har ya ci gaba da rayuwa ba tare da samunta ba. Wayannan tunanukan su suka hana masa jin ƙarshen labarin da Safa take bayarwa har ta gangaro zuwa ranar da suka haɗu da Madu a matsayin wanda ya taimake ta ya ɗauko ta daga Kaduna. Ban taɓa tunanin bakin su ɗaya da baba ba sai safiyar da ya ce mu shirya za mu taho Abuja. Kwanaki 3 bayan sun dawo daga Amerika shi da Hibba. Shi ne ya kawo min kayan da za su sa na yi da kama a airport saboda nema na da ake yi. Shi ne ya tuƙa mu zuwa airport.
Da shi muka kammala komai, muka nemi waje muka zauna. Hibba ta ce tana jin ƙishirwa. Sai ce ta taso su je su siyo ruwan. Ni kaina yana cikin mayafina kamar yadda Madu ya umarce ni. Shiru shiru babu su Madu, babu alamar su. Tun ina sa ran dawowarsa hankali na so mu tashi sosai. Gashi ba ni da damar tashi na neme su. Cikin sauri na janyo jakata na lalubo wayata na soma kiran shi. Sai dai ringin biyu na ji an dafa kafaɗata. Duk tunanina shine ko Hibba, na juya da sauri. Sai kawai ne aron gama da 'yan sanda. 'Yan sandan ba mutum ɗaya ko biyu ba, runduna guda da manyan bindigogi a hannunsu, kamar wanda za su kama ƙasar gumai 'yar fashi ko kuma kangararren ɓarawo. Daga lokacin na gano cewa na yi mistake, na yi saurin yarda da Madu. Alaƙar jini da soyayya 'yar uwantaka ta rufe min idanu. Ban yi zuzzurfan nazari a kansa ba. Na yi sake, na yi shashanci da sakarcin da na ƙara shiga hannun baba ban sani ba. Na yi saken da suka raba ni da gudan farin ciki na, sanyin idaniya ta Hibba. Ta ci gaba da ba da labarin zamanta a cikin police station da hukumar da ake gana mata, da kuma barazanar da aka zo cikin police station ɗin aka yi mata, da tabbatar da cewa idan ta faɗi gaskiya, ita da Hibba sai dai a Dar es Salaam. Sannan ba za ta taɓa iya kuɓutar da Abdulhakim ba, ko da kuwa ta faɗi gaskiyar. A nan ta durƙushe tana wani irin matsanancin kuka mai karya zuciya, don ta tabbatar zuwa wannan lokacin ta rasa Hibba. Sun ɗanɗana mata azabar da bata taɓa ganin irin ta ba, sannan sun yi tsafi da ita. To me ya saura a rayuwarta? Tana da wani sauran amfani kuwa? Mintuna 15 ne suka biyo baya, kafin aka samu ɗakin shari'a ya shiru ya nutsu. Alhaji Jibril tuni ya sauko daga kan kujerar bencin da yake zaune, ya miƙe ƙafafu yana wani irin nishi yana rantsuwa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni ba ne. Ban turo Madu ba. Ban taɓa tunanin Madu yana raye a duniya ba. Ban taɓa sanin ina da yara har uku suna takawa a doron duniya ba. Wayyo Allah, na cuci kaina. An yi matuƙar wahala kafin a samu ya shiru ya daina maganganun, sai wani irin gumi ne yake karyo masa. Ya fita hayyacinsa ya zare ga baki ɗaya. Cikin wani irin yanayi Barista Quraish ya miƙe, ya fito gaban kotu, ya yi gyaran murya, sannan ya soma magana kamar yadda aka umarce shi, cikin saƙon da aka aiko masa. Ya mai girma mai shari'a, labarin Safa labari ne mai ban mamaki da almara da kuma tsantsan tausayi da tashin hankali. Sannan labarin nata kamar yadda ta faɗa, shine zai warware mana wannan shari'ar da kullin da yake cikinta. A cikin labarin nata ne kuma wani babban al'amari ya shigo, da wasu mutane masu daraja suke ɓoye a cikin babbar rigar mutuncin da ake ganin su da ita, suna aikata munanan ayyuka. Ya mai shari'a, daga Alhaji ɗan ƙasa har Alhaji Jibril, mahaifin Safa, suna wannan kotu, kuma duba da halin da shi Alhaji Jibril ɗin ya shiga, da kalaman da yake fartawa cikin tashin hankali da rashin nutsuwa, yake ƙara tabbatar mana da cewa akwai lauje a cikin naɗi. Da haka idan kotu ta bani dama, ina son ganin Alhaji Jibril da Alhaji ɗan ƙasa don yi musu tambayoyi. Objection, my lord, cewar Barista Adebayo cikin kaushin murya. Ya mai shari'a, Barista Quraish yana kawo wa'annan shari'a cikas ta hanyar juya ta zuwa wani ɓangare daban. Ya kamata a kawo shaidu akan Abdulhakim masu tabbatar da cewa ba shine ya kashe Yazid ba. Kawo wasu labarai wanda ba su da alaka da wannan shari'a yana ɓata wa kotu lokaci ne kawai. Cikin wani irin sanyin murya Barista Quraish ya ce, ya mai shari'a, wannan kotu mai adalcin sauraron kowane ɓangare ce, kuma mai tsayawa ta duba hujja ce komai ƙanƙantarta. Idan har ba a tsaya an saurari muhimman bayanai da shaidun da suka zo da su ba, ya mai shari'a, ina tsoron za a iya zartarwa da Abdulhakim hukunci akan laifin da bai aikata ba. Cikin gamsuwa alkali ya ce, Barista Adebayo, korafinka bai karɓu ba. Barista Quraish, ci gaba. Barista Adebayo ya koma ya zauna jiki a sanyaye. Barista Quraish ya ci gaba da magana cikin ƙwarin gwiwa. Ya mai shari'a, ina roƙon kotu ta bani damar kiran IGP Abubakar Lawal Rigacikun. Alƙali ya ce ya bashi dama. Cikin mintuna 3 shigowar IG ta ratsa kotun. Bafulata ne mai shekaru 57, mara wasa kuma mara son wasa, mai baiwa aikinsa muhimmanci fiye da komai. Cikin takunsa na sanin darajar kansa ya tako zuwa witness box, ya tsaya sannan ya tattara hankalinsa ga Barista Quraish. Ya dube shi ya gyaran murya, ya so mai yi wa IG tambayoyi. Sunana Ibrahim Lawal Rigacikun, Inspector General of Police na Nigeria. Inspector Quraish ya ce, Yallaɓai, ko za ka iya gaya mana alaƙar da take tsakaninka da Alhaji Idris ɗan ƙasa? A zahiri abokina ne, mutumina ne sosai wanda kowa ya shaida akwai amintaka mai ƙarfi a tsakaninmu, amma a baɗini babu abin da ya haɗa alaƙata da shi face yanayin aikina. Abin da nake nufi shine, yanayin bincike ne yasa na shiga jikinsa, na yi aminta da shi don gano wasu ɓoyayyun sirrika game da wata shahararriyar ƙungiya da ake zargin cewa Secret Society ce. Na soma wannan bincike shekaru 16 da suka wuce. Allah bai bani damar cimma burina a kansa ba sai wannan shekarar. A wannan yanayin tare da taimakon wani hamshakin ɗan sandan ciki wanda ya sallama rayuwarsa akan yin bincike da gano sirrin wannan ƙungiya tare da gurfanar da ita a gaban shari'a. Mun daɗe muna neman damar da za mu gurfanar da wannan ƙungiya a gaban hukuma.
Amma muna taka tsantsan saboda manyan mutanen da suke da hannu a cikinta. Sai kwatsam Allah ya shigo mana da kes ɗin Yazid da Abdulhakim. A nan muka yi amfani da wannan damar muka bi duk hanyoyin da muke da su a hannu. Muka gabatar da wannan aiki cikin matsananciyar nasara. Masu sauraro, za mu saka aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.